Lalle ni zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na, innahu huwal azizul Hakim. Lalle shi shine mabuwayi mai hikima. Wa wahabna lahu Ishaqa, kuma muka bashi kyautar Ishaq, wa Yaquba da Yaqub. Wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, kuma muka sanya annabta da littahi a cikin zuri'an shi. Wa atainahu ajrahu fid dunya, kuma muka bashi sakamakon shi a duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle ne shi a lahira hakikan yana daga cikin mutanen kirki. Allah ta'ala ya ce fa amana lahu Lut, sai Lutu yayi imani da Annabi Ibrahim. Lokacin da Lutu ya ga an jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta kuma gashi bai ƙone ba, ya ga lalle wannan babba aya ce, kuma duk Allahn da zai iya yi ma wanda yake bauta mashi haka, to wannan Allah yana da ƙarhin da ya cancanci a bauta mashi. Don haka Annabi Lutu kai tsaye sai ya karɓi da'awar Annabi Ibrahim, ya zamo farkon wanda ya yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shine Allah ya ce fa amana lahu Lut. Aka ce amana lahu ko amana bihi, duk ma'anansu ɗaya in ji malamai. Wasu kuma suka bambance cewa amana lahu ana nihin ya gazganta shi, amana bihi kuma ya imani da shi. Ala kulli hal malaman tafsiri suna cewa wannan duk ma'anonin su guda. Wa qala inni muhajirun ila rabbi, kuma ya ce lalle ni zan yi hijira in ƙaura daga garin da nake in tahi ila rabbi, zuwa ga ubangijina, domin neman yardar shi. To wane ne ya ce haka nan? Shine wasu malamai suka ce shi Lutu, domin ana zancen Lutu ko? Kuma ka'ida ta larabci sun ce lamiri yana komawa ila aqrabil mazkur, aqrabil mazkur kuma shine Lutu. Da haka suka ce annabi Lutu ne ya faɗi haka. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a wannan Annabi Ibrahim ne ya faɗi haka. To guda daga cikinsu. Kuma abin da siyakin zancen ya nunawa ya yi ƙarhi akan cewa Annabi Ibrahim ne ya faɗi haka nan. Domin Annabi Ibrahim shi aka san ya yi hijira, kuma da ma ya ɗau alƙawalin zai yi hijira ya ƙaurace. Tun lokacin da ya tattauna da baban shi, ya ma baban shi nasiha, baban shi ya mai da nasiha masiha, Annabi Ibrahim ya ce ma baban shi wato zan yi nisa da ku. Domin uban cewa yayi wahajurni maliyaku, to sai ya ce sa'atazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi. Da haka ya ɗauki alƙawalin zai yi nisa da wato baban shi, tunda baban shi shi ya nemi ya ƙaurace mashi. Da haka Allah ta'ala ya ce, don haka a zahirin Alƙur'ani dai Annabi Ibrahim shi ne ya hijira, ya yi hijira ya bar mushrikai ya tafi can wajen neman yardar Allah. To hijira kaga wato sunnar annabawa ce. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma hijira, kuma kamin yayi sahabban shi suka yi hijira daga Makka suka je Habasha, aka yi hijira ta farko zuwa Habasha, aka yi hijira ta biyu zuwa Habasha, sannan aka zo aka yi hijira zuwa Madina. To kuma kamar yadda malamai suke cewa hijira tana cikin abin da Allah ya farlanta har zuwa ranar alkiyama. Duk lokacin da damar hijira ta samu ko kuma dalilin yin hijira ya samu, to za a yi hijira. Amma ba hijira ba irin ta 'yan ta'adda, 'yan Boko Haramun, lokacin da suka bayyana suka ɗora cewa dole ne kowa hijira ya koma Maiduguri ko? A to ba irin wannan hijira ba ta khawarij. Hijira ta gaskiya shine duk inda musulmi yake a duniya, in dai an hana shi bautar Allah a inda yake, to bai halatta ba ya tsaya garin har ya mutu. In ka har ya tsaya har ya mutu, ya kasa sallah, ya kasa bautar Allah, to bai da hujjar da zai gaya ma Allah. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira illa al mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Haka ne ko arama? Don haka ayan nan Allah ta'ala ya ce waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar rayukansu suna masu zaluntar kansu, saboda sun zauna ƙasar da an hana bauta ma Allah, kuma su sun kasa muci su bar ƙasai. Shine Allah ya ce suna masu zaluntar kawunansu. Mala'ikun za su ce masu fima kuntum, ku cikin wani hali ko kasance? Zai ce wallahi mu rauni gare mu bisa ban ƙasa, talakawa ne mu, ba mu da tacewa, masu iko sun hana abota ma Allah. Mala'iku za su fasge su, su duke su ce alam takun ardullahi wasi'atan, Shin ƙasar Allah bata kasance mai yalwa ba? Fatuhajiru fiha, mi hana ku yi hijira, ku bar garin da aka hana ku bautar Allah ku tafi wani wuri? Ka dubi duniya gaba ɗaya ta Allah ce. Don haka ka kuntata ma kanka, ba wai hijira ba saboda addini, wallahi ko kuɗi kaga baka samu garin ku, kai ka bar shi. Duk wanda ke ashe sa malamai suka yi ta ambata cewa yana cikin kasawa da rauni mutum ya ɗora cewa wallahi ni ban san hita, ban san bari, wannan rauni ne. Kawai garin ku shine inda harakoki ke tafiya da kyau, da kaga harakoki ba shi ka bar shi yau. Wato wahayi aka sabkar aka ce sai ka zauna nan wurin, ko gani kai kawai abubuwa ba su yi nan wurin, to kawai ka gusa gaba. Jasa wasu malamai ma suka yi ta nuna cewa ai gusa wannan ma tana da mahimmanci, domin tana sa mutum ya yi wani karatu na rayuwa. Idan aka gusa, ya ce baka ga ruwa ba, inda ya tsaya waje guda lalacewa yake shi ma. Duk ruwan da ya tsaya waje guda baya gusawa, wannan ruwan najasa yake zama ko? Me yasa manzo Allah sallallahu ya hana a yi hitsari cikin ruwan da yake girke waje guda? Saboda ba inda yake tafiya, yana nan jirge. Naka da najasa kaɗan ta shiga sai ta lalata shi, amma mai gudana fa ba hitsari ba, in ma akwai kakan hitsari kuma yana nan da tsarkin shi, saboda gudana shi yasa ya zama mai tsarki, mai kyau, mai daɗi. To gudana tana sa kai ma ka zama mai tsarki, mai kyau, mai daɗi. Jirgewa waje guda kuma yana sa abubuwa su taru. Kamar yadda malamai suka yi ta ambata fa'idojin balaguro. Wani malami ya ce, kai ko kwalli da kake gani, idan ka tai garinsu can inda aka haife shi, ko inda uwa da uba suke, ka je ƙasar kwalli ka tar da kwalli yadda kayan banza ne, ƙunƙu ne daga cikin ƙunƙaye, bai da wata daraja. Amma me ya ba shi daraja har ake sunguma shi cikin tandu, har ake sanya shi cikin kwaba da kayan kwalliya, da yana zama abu mai kima mai daraja? Saboda balaguro, barin garinsu ne yayi. Inda yana can cikin ƴan uwa, da shi ma ƙunƙu ne daga cikin ƙunƙaye, bai da bambanci da su ko. Amma balaguro shi yake sa ka samu daraja. Da kana cikin ƴan uwanka da dangi, wani lokaci in kana cikin ƴan uwanka da dangi da inda ka taso, ko ma mi ka zama, kawai kana nan, kana nan yanda suka san ka. Idan sun san ka da wani sunan banza, to wani komi ka zama sai sun kira ka da shi, ba wata daraja, ba wata kima. Wani ma in ma karatu ne kai na addini wanda ya ji mure kai ce kai ba wani ba ne, ala dan iska hawa nan ya dora kaza da kaza, wani ne ko? Saboda mi? Saboda babu wai daraja, wai nan duka ƴan uwa ne, nan ka taso. Amma in ka gusa ka bar wurin, sai ka ga ana turmutsotsoniya wajen a ganka. Wani ma kawai ya ganka ya gani sai ya ji wani irin daɗi ya gane ka. Shi kuma ya ganka yanzu tsuki za ya kai ka kyala da iska wani halifa nan ya kaza kaza. Don haka dai ala kulli hali hijira wato sunnar annabawa ce. Annabi Ibrahima ya yi hijira daga Iraki ya tafi Harran, daga Harran kuma ya yi hijira ya tafi Falastin. To shi ma Allah ta'ala da ya ce, Allah ta'ala da ya ce wa qala inni muhajirun ila rabbi, kuma ya ce lalle ni zan yi hijira zuwa ga ubangijina. To ka dubi ayan nan ta cikin suratul nisa wadda ta yi maganar hijira, akwai ta da hankali gare ta. Tana nihin ma'ana duk mutumin da ya jibge waje guda aka hana shi addini kuma ya hannu, wai shi nan ba shi ba bauta Allah, wai saboda wa ya hana? Wai wani dan adam. To Allah ta'ala ƙarshen aya wace aka yi fa'ula'ika ma'awahum jahannam, wa'annan makomar su wutar jahannama ce, wa sa'at masira, kuma makoma ta yi muni. Sai Allah ya hudda wanda ba su da wata dubara, sai ce illal mustad'afina, sai dai masu rauni minar rijal, daga cikin maza kamar tsofaffi ko wanda ya tsufa tsuhon da in ya ce ya balaguro shi bai ma sanya zaya ba, ina zaya. To shi wannan Allah ya ce fa ulaika asallahu an ya'fu anhu. Amma ƙato mai ƙarhi, saurayi matashi, wanda in ka rasa tuwo duk bala'in da zaka yi kasan da zaka yi ka ciyo shi. To kaga kai baka da uzuri ka ce an hana ka bauta Allah, da haka kai zaune ka iya, an aka ce an ce halba mutum za a yi ko bugun shi za a yi in ibota ma Allah. Allah bai yarda da wannan uzurin naka ba. Illal mustada'afina min rijali, sai ce wan nisago da mata, sai ce wal wilidani, da ƴan yara ƙananu, la yastati'una hilatan, wanda su ba su iya yin wata dubara su gusa ko su ce su tahi, wala yahtaduna sabila, idan ma suka kama hanya ba su iya gane hanyar da ya kamata su dosa a balaguro.
Allah da gwaninta ce sai ya ce waɗannan Allah zai masu afuwa, zai yahi masu, amma wanda ba su ba fa dan wuta ne. Dan haka ƙasa ta Allah ce, Allah ya ce dole shi za a bauta ma. Inna ardi wasi'atan, inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Allah ya ce lalle ƙasa ta mai yalwa ce, to ni kadai za ku bauta. Dan haka zancan a ce baka bauta ma Allah ba saboda an hana, a nan ba hujja bace, ba a hana bautar Allah. Dan haka babu wani wanda zai hana bautar Allah. Muka muna nan cikin Nijar kuma za mu yi ta bautar Allah da izinin shi na. Da wanda ya zo ya ce zai hana bautar Allah sai dai muga ƙarshen shi, amma sai mun ci gaba da bautar Allah. Don haka wato Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya ce zai yi hijira ya je zuwa ga Ubangijin shi, innahu huwal aziz, lalle shi Allah shine mabuwayi, alhakim kuma shine gwani mai hikima. Sai ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub. Kaga abin da yake tabbatar ma da wannan wanda ya hijiran ba Lutu ba ne. Lalle Lutu ya bi Annabi Ibrahim, tare suka yi hijira. Shine abin da malaman tarihi suka nuna. Lokacin da Annabi Ibrahim ya shirya zai hijira, to Lutu ya yi imani da shi, shi ma sai ya bi shi. Da suka zo, shi Annabi Ibrahim sai ya wuce Falastin, shi kuma Annabi Lutu sai ya tsaya a Saddum. To a nan Saddum sai aka turo shi ma annabi, shi ma aka ba shi annabta cewa an tura shi zuwa ga mutanen Saddum. Annabi Lutu ya ta masu da'awa kamar yadda awi za su zo su gai, wato da'awan da ya masu da kiran da ya yi masu, su kuma suka kangare suka kiya. Ƙarshe Annabi Lutu ya roƙi Allah, Allah mai maganin waɗannan 'yan iska. Allah ta'ala ya hallakar da su. To kaga aka zace ƙasan su ko? Dan haka Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub. To can ma cikin suratul Maryam Allah ya ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wahabna lahu ishaqa wa Yaqub. Dan haka ya ce sai muka bashi kyautar ɗa Ishaq wa Yaqub, wato Ishaq bayan Annabi Isma'il ko? Bayan Allah ya bashi Isma'il kuma ya bashi Ishaq. Shi Ishaq ɗan shi ne na cikin shi. Wa Yaqub da Annabi Yaqub, wanda shi kuma Yaqub jikan shi ne ko? Yaqub shi ɗan Ishaq ne. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Allah ta'ala ya ce kuma muka sanya annabta a cikin zuri'an shi, kuma muka sanya sabkar da littahi a cikin zuri'an shi. Shine Allah ya ce wa atainahu ajrahu fid dunya, muka bashi sakamakon shi tun a nan duniya. Kaga Allah ya mai sakamako mai kyau tun duniya. Annabi Ibrahim tun da Allah ya turo shi annabi, tun daga lokacin duk annabin da ya biyo bayan shi cikin zuri'an shi har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka cikin zuri'an shi. Yasa Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata, muka sanya annabta kuma gaba ɗayan annabawan Banu Isra'ila da ka sani ranka ta kaf gaba ɗayan su duka cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Kuma Allah ta'ala duk littafin da ya saukar cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ga wani ɗa ne ko jika za a cewa daga cikin jikokin Annabi Ibrahim. Lokacin da wani sha'iri ya ce arsalta bit taurati Musa murshidan wa ibn al-batuli fa'allama al-injila wa fajarta yanbu al-bayani Muhammadan fasaqa al-haditha wa nawala tanzila. Waɗannan da ya zana, Annabi Musa Allah ya turo shi da attaura ko, Annabi Isa Allah ya turo shi da Injila, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya turo shi da Alqur'ani, kai Annabi Dawud Allah ya turo shi da Zabura. Dukkanin wannan annabawan cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Sannan littafan da aka sabar kaga waɗannan suna cikin manya-manyan littattafai muhimmai, don su aka yi faɗi ko sauran littattafai da aka saukar ko faɗin su ma ba ai, amma waɗannan su ne littattafan da aka yi faɗi guda huɗu. To waɗannan kamar yadda Hassan al-Basri yake cewa su ne zaɓaɓɓun littattafan Allah, don Allah ya saukar da littafi 104, amma sai zamana guda hudun kai kake jin labarin su ko darin da wuya ka ji labarin sai Sofi Ibrahim wa Musa da kaji an ce ko. To don haka waɗannan su ne zaɓaɓɓun littattafan Allah, kuma dukkaninsu Allah ya saukar da su cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Allah ya ce wa atainahu ajrahu fi dunya, kuma muka bashi sakamakon shi a duniya. Tun a duniya ya zama mutumin kirki, tun a duniya Allah ta'ala ya sanya shi jagora abun koyi, tun a nan duniya Allah ta'ala ya datar da shi, kai sanya annabawa su zamo cikin zuri'an shi, yana cikin bashi sakamakon shi tun a duniya. Sa'id ibn Jubair, Allah yi mai rahama, ya tura wani ya ce ya je wajen wato Ikrima. Ikrima kuma Da shi Sa'id ibn Jubair da Ikrima dukkaninsu almajiran Abdullahi ibn Abbas. Shi yasa kake ganin in ana zancen tafsiri ake yawan kawo su, saboda almajiran Abdullahi ibn Abbas ne. Shi kuma Abdullahi ibn Abbas sun waura takuri ne a tafsiri. Shi ne point final ana zancen tafsiri da an kawo gare shi ba a gusawa gaba, in kaga gusa gaba to zaka lalabo banza ne, domin shi diploma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta tafsiri. Shi yasa cikin sahabbai aka yi sabanin tafsiri to maganar shi ake rinjayarwa. Manzon Allah sallallahu ya mai addu'a ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah ka bashi fahimta, ka bashi zurhin fahimta a addini, kuma ka sanar da shi fasara alqur'ani. To sai da mana cikin sahabbai ma ana ce mashi tarjumanul qur'an, tafintan alqur'ani, mai fassara alqur'ani. Kuma ana kiran shi da laƙabin hibrul bahar. Hibrul bahar, aka ce hibr ana nihin wani irin shirgegen malami wanda Allah ya zuba ma ilimi. Albahar shi kuma Laraba suna siffanta wanda yake da sani bai da iyaka, sai a cewa na bahar ne. Aga teku kenan ko? Aka ce bahar wajen ilimi, ai huwa baharun fil ilm, ana shi teku ne a wajen ilimi kenan, sai dai ka zo ka kwalha kwalha kai ka bar shi. To aka ce teku ne wani, ina nihin baka iya kai ƙarshen shi kenan. Duk wanda ke neman karatu sai dai ya zo ya kwalhi abin da ya kwalha ya gaba. To Ibn Abbas yardan Allah ta tabbata gare shi, sun tun irin su Abdullahi ibn Mas'ud suna da rai suka ɗora nuna shi suna wanga wanga yaron Allah ya ba shi sanin fasara Alƙur'ani. To ka dubi hatun su Abdullahi bin Mas'ud suna da rai, shi kuma Abdullahi bin Mas'ud bayan rasuwar shi sai da Abdullahi dan Abbas ya ƙara shekara 30 da wani abu a duniya. Da kake zaton abin da ya ƙaru na ilimin shi da sanin shi. Shi yasa wani almajirin shi yake cewa Ibn Abbas ya taɓa fassara wasu ayoyi na suratul Nur a Makka wajen aikin hajji. Ya ce wallahi wani irin tafsiri ne wanda inda gwarawa da dailamawa da Turkawa suna wajen wallahi da duk sai sun musulunta. Ya ce saboda Allah ya ba shi iya bayani. Idan Ibn Abbas ya zo ya buɗe Alƙur'ani za a yi tafsiri, to a majalisin mawaƙa za su zo saboda akwai karatu da za su ɗauka kotan waƙa. A majalisin malaman fiƙihu za su zo su zauna saboda akwai abin da za su ɗauka ɓangaren fiƙihu. Malaman larabci, masana larabci za su zo su zauna saboda za su ɗauki wasu abubuwa wanda ba su sani ba. Wato duk ɓangarorin da ka sani gaba ɗaya tattara ake majalisin Abdullahi ibn Abbas. To Abdullahi wato Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin almajiran shi ko, sai ya tura saƙo wajen babban almajirin shi Ikirima. Shi kuma Ikirima dama ana ce mai Ikirima Maula bin Abbas, yantaccen bawan shi da haka ɗan gida ne shi. Sai ya ce je wajen Ibn Abbas ka tambayan mani shi mi ake nihi da ya ce ka je wajen Ikirima ko, wanda ya tura ba wajen Ibn Abbas ba, ya tura shi ne wajen Ikirima. Ya ce ka tambayan mani Ikirima ka ce mi Allah yake nihi da wa atainahu ajrahu fid dunya. Ko da aka zo aka tambayi Ikirima, Allah yi mai rahama, sai Ikirima ya ce abinda Allah yake nihi, Allah ya sanya Annabi Ibrahima wato ya zama jagora a duniya, kowa yana gurin ya jingina kanshi zuwa gare shi. Ya ce dukkanin ahalil milal gaba ɗaya suna da'awan cewa addininsu, duk ma'ana ahalil milal dukkanin masu addinai na duniya, kowa yana ƙaryar cewa addinin shi asalin shi daga Annabi Ibrahim. Ba haka Yahuda suka ce ba, bai Yahudancinsu daga Annabi Ibrahim ne. Haka Nasara suka ce su ma Nasarancinsu daga Annabi Ibrahim ne. To haka duk wani mai addini mai takama da addini sai ya ɗora jingina kanshi zuwa gare shi, yana cewa ai mu addinin mu asalin shi daga Annabi Ibrahim, wanda har Allah sai da ya kawo zance a Ali Imran ko. Don haka sai ya fassara, ko da aka zawo da fassara aka faɗa masa Sa'id ibn Jubair cewa ga abin da ya fassara, sai ya ce wallahi ni ma haka nan ne nake fassara ta. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi Annabi Ibrahim, dan haka kaji an ce an bashi sakamako a duniya kai dibin ya canye shi kenan. Allah ya ce ina, ai lalle a lahira kuma yana daga cikin salihai. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Gabaninta ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, sai ya ce wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haƙiƙa mun zaɓe shi a nan duniya, yana cikin zaɓaɓɓun da Allah ya zaɓa, kuma a lahira yana daga cikin salihai.
Shine wanda Allah ya ce ya sanya shi ya zamo jagora. Inni ja'iluka linnasi imama, wanda har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da aka mai wahayi aka ce ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Shi da kanshi aka ce ya bi addini irin na Annabi Ibrahim. Kaga Allah ya bashi jagabanci a duniya ko, sannan a lahira ma yana daga cikin salihai zababbun Allah. Sannan haka a nan duniya Allah ya riƙe shi matsayin khalili, shine wanda Allah ta'ala wato ya ce wattakhadallahu Ibrahima khalila. Shine wanda tun da ya bar duniya Allah bai taɓa turo annabi ba sai cikin zuri'an shi, cikin tsatson shi. Kuma duk littattafan da Allah ya sabkar jikokin shi ne da ɗiyan shi har cikamakon su, wanda tunda zaka gani in mutum ya bincika tarihi sai ga annabawa mahi yawanci bayan wucewa Annabi Ibrahima cikin tsatson Annabi Ishaqa, duka cikin zuri'ar Annabi Ishaqa ne aka turo su. Babu wani annabi kaf wanda aka turo kotan Annabi Isma'ila sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai ne wanda Allah ya turo shi cikin tsatso na Annabi Isma'il, amma sauran annabawa gaba ɗaya suka zamo ta ɓangaren Annabi Ishaqa ne alaihi salatu wassalam. To Allah ta'ala ya ce ya saka wa Annabi Ibrahim saboda ƙoƙari da yayi da kuma riko da tauhidi. Shine shugaban masu tauhidi na duniya. Annabi Ibrahim, me yasa Allah ya zaɓe shi ya bashi wannan matsayin ta wannan ɗaukaka? Domin ya riƙe da'awar tauhidi. Haka yayi Annabi Ibrahim. In ka karanta Qur'ani za ka ga Annabi Ibrahim wato ɓangaren da'awar tauhidi bai da misali. To saboda haka Allah ya ɗaukaka shi ya bashi wannan girman da wannan matsayin, kuma saboda ya haɗu da jarabawa. To wannan haka nan ne duk mutumin da a tsarin da'awan shi ya karkata ga tauhidi go, to ita ce da'awar annabawa. Kuma albashirin shi sai ya sha wahala, kuma mutane sai sun kyamance shi, sai an nuna mai tsana da kyama, amma dai ƙarshe kuma shi zai yi nasara, shi zai yi nasara. Wal aqibatu lil muttaqin. Da haka Allah ta'ala ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Wa Lutan, Allah ta'ala ya ce kuma da Lutu, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce ma mutanen shi innakum lata'tuna al-fahishata, lalle ne ku kuna jema alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani da ya gabace ku da ita daga cikin halittu. A innakum lata'tuna ar-rijal, shin yanzu ku kuna jema maza, wa taqta'una sabila, kuna yanke hanya, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuna jema wato abin kyama a cikin wajajen zaman ku. Fama kana jawaba qaumihi, wato amsar da mutanen shi suka bashi bata kasance ba illa an kalu, face cewa suka yi ba, itina bi azabillah, ka zo mamu da azabar Allah, in kunta minas sadiqin, in dai ka kasance daga cikin masu gaskiya. Qala rabbi ansurni ala alqawmil mufsidin, sai ce ya Ubangiji ka taimake ni akan mutane masu banna. Allah ta'ala ya ce wa Lutan, da Annabi Lutu, kenan ka ambata masu Annabi Lutu, idh qala liqaumihi, a yayin da ya ce ma mutanen shi innakum lata'atuna al-fahishata, lalle ku kuna zo ma alfasha. To alfahisha asali suna ne na dukkanin wato laihi wanda munin shi ya fito karara. Duk laihin da kowa ya san laihi ne ba abin ƙwarai ba ne, shi ake ce ma alfasha. To amma sai zamana an hirin jayar da sunan alfasha akan mi? Akan zina da liwaɗi ko? Haka Qur'ani ya hilin jayar da waɗannan, ya hirin jayar da su, saboda ita zina ita ma munin ta ƙarara yake, da kafiri da musulmi da mai addini da mara addini kowa yarda zina laihi ne kuma ba abin ƙwarai ba ne. Ko akwai garin da aka ce zina daidai ce? Babu. Babu wani kafiri wanda kafircin shi ya kai yana ganin kawai zina daidai ne. Sai dai kafiran da suke ganin cewa in dai da yarda ne da yarjejeniya ne aka yi kawai ba komi ko. Bisa ga ai ita ta balaga, da haka tana da liberté, shi ma ya balaga kuma tare da yarda suka yi. Shine kawai suke cewa in dai yardan su suka yi ba tursasawa. To ala kulli hal Allah ta'ala ya ce Annabi Lut ya ce ma mutanen shi lalle ne ku kuna zoma alfasha, mummunan zunubi, Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, cikin halittun Allah babu wanda ya riga ku je ma wannan aikin. Kenan mutanen Annabi Lutu su ne farkon al'ummar da suka fara aikata liwaɗi. Su ne farko cikin halittun Allah, ko ƙwari ko dabbobi ko tsuntsaye, ba a samu wanda ya riga su ba, su suka fara. To dama akwai aika-aikar da ɗan ɗan adam ya yayo ta, sai ga wallahi ko cikin dabbobi da ƙwari babu masu irin wannan halin. Zai mutum ya cika bincike cikin dabbobi, musamman wanda yake karatun dabbobi ko ya cika bincike a kansu, sai ya ga akwai dabbar da ba wai zancen ta yi liwaɗi ba. Wallahi cikin dabbobi akwai dabbar da idan ta gane cewa wani makusancinta ne ta jema, ko da mace ce, da ta dabba kashe kanta take. Dabba, akwai dabbar da aka ce aka ɗaure mata ido, an ɗaure mata ido ba ta gani, amma aka sanya ta ta jema wata daga cikin makusantanta, to shikenan ita ba ita ba rayuwa, da ta buɗe ido ta gani. Amma shi ɗan adam fa sai a hankali. Don haka Allah ta'ala ya ce ya faɗa masa haka, ya ce a innakum lata'tuna rijal, shin yanzu ku kuna jema mazaje da sha'awa, wa taqta'una sabila, kuma kuna yanke hanya. Me ma'anar yanke hanyar da suke? Fashi da makami. Haka malamai suka fassara, suka ce taqta'una sabila ma'ana kuna fashi da makami, kuna tara hanya, kuna ma mutane ƙwace, ku bige su, ku kwashe. To kaga duk wani dan fashi da makami yana koyi ne da mutanen Annabi Lut. Su suke wannan aika aika. Wa taqta'una sabila, domin yana cikin kasawar mutum ya zama barawo ko dan fashi da makami. Kaga mutum ya zaɓi fata ita ce sana'ar shi, to ya nuna shi ƙaton banza ne ƙasashe. Domin sai ƙasashe ƙaton banza, in dai kai ka yarda kai ɗa ne kuma mai zuciya, wallahi tallahi baka zaɓa sata ta zama sana'arka. Domin ɗa ko a jahiliya kamin zuwa Annabi Muhammad sallam, wallahi akwai wanda suka haramta ma kansu sata, ba sata ba, cin abun haram ma kwata-kwata ba za su yi. Yana da ganin wani nau'i ne na kasawa gare shi. Tare da cewa kuma akwai kuma wasu na daban su kuma wanda suke takama da sata ko, wanda ba ma aba mutum aure sai an gayi sata nawa yayi, sai an gayi cikin tarihi shi ya taɓa yin wata ƙasaitacciyar sata, ya ce lalle jarumi ne, ya iya riƙe mace, sannan sai a bashi aure. Wani kuma sai an tura shi wasu ƙabilun ko sai a ce ya je yi sata a gani in ya dawo lahiya. To ala kulli hal, mutum mai zuciya ɗan adam, yanzu me ya aka yi ƙasashen turawa wasu zaka tarraba a sata? Musulunci ne ya hana su? Ba musulunci ne ya hana su ba, saboda duk wanda yake da lahiyayyar ƙwaƙwalwa kuma san ya kamata matsayin shi da adam. Akwai cikin ƙasashen kafirai wasu na ba da labarin wasu ƙasashe ko yadduwa kai sai an baka kayanka. Wasu kuma suna cewa akwai ƙasashen da in ka yadda abu za ka je ka dawo sai ka tara da kayanka, babu wanda zai ɗauka. To ka gani, mu kuma nan wurin da ƙur'ani rungume, ana karantawa, ana fassarawa. Na za ga yana ta girgiza kai ana karatun ƙur'ani, amma ɓarawo ne. Amma ɓarawo ne, da an tashi ma rage-rage yake ɗauke takalma wani. Ɗauke takalma wani kawai. Ka jefa wannan wurin satin da ya gabata nan masallacin juma'a mun zo ta ƙofar dilimai yake shiga fa. Sai wani ya zo ya lura da wasu takalmi masu ɗan haske. Wallahi, ya zo ya sungume su. Saboda wato ƙwarewa wajen afar. Yadda ya zo ya ɗan shiga ya fito ya yi kamar, ya zo ya duka, ya yi kamar dai wani ma'aikaci ne. Ashe da gaske ma'aikacin ne. Kai da aka fito ladan ba takalmi. Kamar ya gaji sun gane shi lokacin da ya ɗauka, sai dai kawai ba su fahimci cewa ba ɗauka ne ya tafi. Sun ga lokacin da ya je ya duka ya dukkanin 'yan kewaye-kewayen shi. To mutane da kake ganin su musamman ɓarawo akwai kai sai dai kan banza ne. Da a ce ɓarawo ya yi aiki da ilimin shi irin yadda yake saye mutane ya tsaya ya karance su. Wallahi da ya yi tunani da kwakwalwan shi wajen neman halal irin wannan basira ya zuba ta da za a samu halal mai daɗi. Saboda ɓarawo wani bi in yi sata za ka yi ta mamaki yadda Allah ya ba shi kai. Ya tsaya ya yi tunani, ya yi tunani, sai kowa.
Ɓarawo ga dama duk karatunka kawai ya san yadda za yi, kawai gabanka zai sata ma, amma da wata takanika wadda kai baka fahimta sai bayan yayi nisa. To Allah ke yi. Don haka wato fashi da makami aikin mutanen Annabi Lutu ne. Allah ta'ala ya ce wa taqta'una sabil. Akwai malaman tafsiri wanda suka ce wa taqta'una sabil ma'anan shi kuna yanke hanya, shine kuna hana masu wucewa wucewa bisa hanya. Domin matasa kattai daga cikin su zuwa suke su yi gungu guda can bisa wata hanya. Duk wanda ya zo wucewa sai sun ja shi sun yi wannan aikin da shi na liwaɗi. To sai mutane na jin tsoron tunkara wajen hanyoyin da aka san sun tattare su, sai suka ce haka nan ne ma'anar wa taqta'una sabil. Wasu kuma suka fassara wa taqta'una sabil da fassarori dai daban-daban. Wa ta'tuna fi nadikum al-munkar, mahi shahara wa taqta'una sabil shine hashi da makami da suke suna tare mutane. Wa ta'tuna fi nadikum al-munkar, kuma kuna zoma abin kyama a wajajen zaman ku. Shi ma wani abin kyama ne suke zoma? Shi ma malamai sun yi fassarori daban-daban akan shi. Daga ciki akwai wanda suka ce shine suna halbin mutane da ƴan balle, ma'ana tsakoyi suke tarawa, duk wanda ya zo wucewa sai su jehe shi, sai suna jihon shi, kamar yadda wasu yara suke yanzu ko sai su yi gungun da ƴan fulakuman ƙinsu ɗan balle, kawai da ka zo wucewa wani ma sai laɓewa zai sai ya ja kawai ya halbe. Abin da ke burge shi ga ka tsaya sosawa ko ka juya ka rikice ko ka ji zahi. To haka wasu yara su to irin wannan aikin suke yi. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce a su waɗannan tsakoyi ne suke ɗauka 'yan ƙananu sai su cika kwano da su, sai su zo su zauna wani majalisi. In suka zauna duk wanda ya zo wucewa sai kowa ya ɗauka a ce a ga wanda zai same shi. To sai su jefa, wanda ya same shi sai a ce to kayan ka ne, yanzu sai ya je ya ja shi, shi za ya yi da shi. Nan duk wanda ya jefa ya samu, to shi kenan ya zama nashi. Shine wata atuna fi nadikumul munkar. Wasu malaman tafsiri suka ce almunkar fi nadi, nadi shine almajlis. Kuna zoma abin kyama a majalisin ku, suka ce ai abin da ake nihi a majalisi wajajen zama suke sakin tusa. Haka wasu malamai suka fassara ko, suka ce ma'ana suna sakin tusa wajajen zama, shine wata atuna fi nadikumul munkar. To kaga akan wannan fasara kenan sakin tusa wajajen zama zama abin kyama ko? Tunda an zargi mutanen Annabi Lutu da shi. Wannan wasu malamai sun fassara a haka. To da sauran bayanai, fa ma kana jawaba qaumi, Allah ta'ala ya ce wato jawabin mutanen shi Annabi Lutu kaga ya ma mutanen shi gargaɗi, ya ja kunnuwansu su bar aikata aika aikan da suke. To amma babu wata amsa da suka bashi sai cewa kawai azaban nan da kake cewa za ta zo in ba mai hankali ba, itina bi azabillah, kawai ka zo mamu da azabar Allah, in kunta min as-sadiqin, in dai ka kasance cikin masu gaskiya, maganar ka in dai gaskiya ne to kawai azaba ta zo. Annabi Lutu ya ga wannan mutanen sun kai makura wajen sabon Allah, babu alama alheri tattare da su, don haka sai ya roƙa masu Allah ya hallakar da su. Qala rabbin sirni alal qawmil mufsidin, ya ce ya Allah ka taimake ni akan mutane masu ɓanna, ka bani nasara akan su ya Allah. Na'am.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لنجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تهزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To kenan dama karatun yau mun taushe hannu kuma lokaci ya riga ya cika. Haka abin da muka karanta Allah ta'ala ya amfani mu da shi ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu musu nuna musu mu gyara. Lokaci ya canza ko? To kenan tunda lokaci ya canza, Allah ramma ya ce karatu ya koma 9:30. Kenan za mu ɗora farawa 9:30 insha Allah ta'ala, sai a tashi 10:30. Kamar da dama da in lokaci ya canza ana haka. Saboda yanzu da an gama sallar isha'i kai tsaye za ga 9 ta yi.
Musamman ma nan markaz da yake ana ɗan jinkirta sallar isha'i, sai ga ana sallamewa ba da jimawa ba tara hatta yi. Saboda haka insha Allahu a sati na gaba in Allah ya samu na cikin masu rai za mu fara daga ƙarfe 9:30 tashi 10:30. Allah ta'ala ya karɓa mu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil.